Bismillahir Rahmanir Rahim. Barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na musan sirrin Alƙur'ani. Yau in Allah da za mu yi magana akan ayoyi guda biyu waɗanda suke magana akan Annabi Yahaya da Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Allah ya ce, Wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Da kuma wasalamun alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Lokacin da Allah ya ba da labari akan kissan Annabi Yahaya, sai ya ce wasalamun alaihi. Qala wasalamun alaihi. Amma lokacin da yake magana akan Annabi Isa, qala wassalamu alaihi. Zida al'alif wallam huna, wannan na kira ne. Wasalamun alaihi yawma wulida wa yawma yamutu wa yawma yub'asu hayya. Wannan kuma wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'asu hayya. Wannan na kira din tana nuna karantan abu ne. Wasalamun alaihi. Wannan kuma wassalamu ita kuma tana nuna yawa ne. To amma wannan wasalamun, wannan maganan Allah ne. Qala wasalamun alaihi, ay salamun ala Yahya yawma wulida, salamun alaihi yawma yamutu, salamun alaihi yawma yub'asu hayya. Hadha min Allah. Amma wannan kuma daga Annabi Isa ne, domin shi kuma fata yake alaha fi du'a, ya matsa a cikin addu'a. Wassalamu alayya, ma'ana bi ma'anar kasr, yana nufin Allah ya bashi da wassalamu alayya ya rab yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'asu hayya. Amma duk da haka, wannan duk da ma'anar kasra, saboda shi ya nema da kansa. Wannan kuma na Allah ne, koya ya faɗa na Allah yana da yawa, don malamai sun ce qalilun minka yakfini ya rab, walakin qaliluka la yuqalu lahu qalilu. Wa hadha kulluhu min asraril qur'anil karim, wallahu ta'ala a'lam.